Sai kashedi da zan yi.
No.
Ina so in ma malamai kashedi. Duk sadda na kawo hadisi na fassara hadisin nan, kila ya zo da wata ƙazamta ko ya zo da wata kwamacala, wallahi ku ba sa bakin ku, dan duk wanda ya sa baki kunya ake ci. Ina tabbatar muku, domin duk abin da zan kawo da hujja da dalili nake kawo shi. Yanzu ai kaga hadisin nan na wanda aka ce wani sahabi ya ce an ce wai yayi sallah sama da 2000 a cikin kuma babu juma'a magana huɗu ba, aka ce yayi sallar juma'a sama da 2000. Tunda na zaro bulala, duk iya masu hankalin ai sun yi shiru.
Ƙwarai ku.
Yan saura mahaukata.
Wanda mahaukata.
Amma duk masu hankali, ina zaro bulala na yi bayani, kowa ya natsu. To ai abin da ya sa abin nan a babin juma'a aka yi shi.
Ƙwarai ku.
Kuma sai da ya ware babin ita waccan sallah ya yi bayanin ta ya gama. Kuma tsakanin babin sallah ta yau da kullun, kitabu salati, kan ya zo babin juma'a ma sai da ya babi biyu a tsakani, sannan sai ya babin juma'a. Ya yi babin sallah a na huɗu, ya zo babi na bakwai ya yi bayanin sallar juma'a. To kun ga yanzu inda mafita kuke so ku neman mashi, to ku ce ai dan adam ne shi Imam Muslim, ba mala'ika ba ne ko kuma ba Allah ba ne, dole yana kuskure.
Ƙwarai ku.
To ku ce kuskure ne yayi, sai a yi biki, sai a zo a zare wannan bayanin daga cikin babin juma'a a maida shi can cikin babin sallah, sai a ba mutane haƙuri.
Ƙwarai ku.
Sai a maida shi cikin babin sallah ta yau da kullum, a ce kuskure aka samu, bayanin nan na sallah ce ta yau da kullum yake so ya yi, sai ya yi bayani a cikin babin juma'a kuma ya kawo magana huɗu ba. Kaga sai ma an cire magana huɗu bai, tunda ai sallah sai da aka yi magana huɗu ba.
Ƙwarai ku.
Kuma a cikin babi na juma'a, kuma a ka'idar rubutu, ko mance wani bayani kai ya zama kayi bayani nan babi ne kai akan magana sallar idi, nan kuma kayi magana akan sallar juma'a, nan kayi magana akan sallar jana'iza, sai kai wata mantuwa, hukuncin da cikin sallar jana'iza ne yake kake so ka sa shi, to baka da iko ka sa shi cikin ɓangaren idi. Sai dai ka zo wannan gurbin da inda kai bayanin sallar juma'a nan zaka sa shi, in ɓangaren sallar jana'iza ne kuma nan zaka sa shi. To me dalilin in sallah ce ta yau da kullun ya kawo huɗu ba kuma ya kawo shi a babin juma'a, kuma ya yi bayani akan yadda ake huɗu bai ma da tsayawa da zama? Ana yin huɗu ba ne cikin sallah ta yau da kullum? To me yasa ga babin juma'a, ga kuma cikin magana juma'a ne, ga komi, amma saboda suna so su ba wanda ya sa iyayen annabi wuta kariya, yasa da suka fara karewa?
Ƙwarai ku.
Ashe yasa na zaro bulala, na yi niyyar duk malamin da ya shegantaka a kawo shi in biya mai karatun, in shigar da shi aji, in shiga da bulala da calculator da Imamu Muslim. Wallahi ban bari ya hito sai ya gane. Shi da kanshi zaka ji a ce ya fahimta. Amma in kuskure ya samu, ku ba shi kariya, shine a zo a yi biki a ɗauke bayanin daga cikin babin juma'a a maida shi can cikin bayanin sallah. Sannan kuma dole sai an gutsure hadisin tunda akwai magana huɗu ba ciki.
Ƙwarai ku.
Dan ita sallah azhar da la'asar ba a yin huɗu ba.
Ba a yi.
Har a miƙe a zanna, a sake miƙewa a zanna. Kai, ana raina wayo duniya. Eh, Allah kaga dai ƙarya ta riga ta bayyana ga hadisin, tunda dai shi an ce manzo Allah sallolin juma'a ga baki ɗaya na shekara 9 ne yayi a hadisin. Haka aka tabbatar cewa bayan ya dawo maka da shekara 1 aka kawo zancen juma'a. Muka lissafa juma'a nan 400 ce da 68 ko 500 bata kai ba. Aka ce shi kuma can yayi sallah 2000.